Mawaƙi Davido ya sake tozarta al'ummar Musulmi. Al'ummar Musulmin na ci gaba da la'antansa tare da yi masa tofin alatsi ne. Davido ɗin da ya sake wata za mu haɗu a kotu. Rayuwa kullum ƙara tsada take yi. Wataƙila kai ɗalibi ne, ko kuma ka kammala karatu baka aiki, ko kuma kai ɗan ƙaramin ɗan kasuwa ne da kake luguguyta jarinka, ko kuma kai ma'aikaci ne amma tabbas na san cewa albashinka baya isan ka, ko kuma ke mace ce da ke neman rufawa kai asiri. Kullum kuna saka data a waya, wataƙila aka ko ki cinye datar ba tare da ta kawo muku ko sisin kwabo ba. Dukkanku, MK Tech na muku albishir da buɗe wani sabon aji da za ta koyar da ku wani digital skill, wato wata hanya ta samun kuɗi online. Kar fa ka mayar da kanka ko ki mayar da kanki irin mutanen nan da an ambaci samun kuɗi online sai su ɗauka yaudara ce ko kuma ƙarya. Baya ga waɗannan, ina kuma 'yan kasuwa da masu sana'a. Kowace irin kasuwanci kake kuma kowace irin sana'a kake yi, komai girmanta kuma komai ƙanƙantanta. Kun san cewa sama da mutum biliyan 2 ne ke amfani da shafukan Facebook da Instagram duk wata a duniya? Sa'annan sama da mutum miliyan 30 na amfani da shafukan Facebook da Instagram duk wata a Najeriya? Mun san cewa dai jama'a ita ce kasuwa. To ya za ka ji idan aka ce maka akwai yadda za ka tallata hajarka ma waɗannan dubban mutane ta waɗannan kafafe domin samun babban riba? Yadda kake ta neman kwastoma, akwai wanda kuma yake ta neman abin da kake sayarwa ko kuma irin sana'arka ido a rufe. To ta ya za ka samo shi? Na san za ka yi Allah Allah idan aka ce maka ga yadda ake yi. Ta cikin wannan aji na Facebook and Instagram Ads za ku koyi komai game da shi. Za ku sha bayanai dalla-dalla cikin bidiyo da hotuna daga ƙwararrun malamai. Kawai ka yi musu magana ta wannan namba ta WhatsApp domin a saka aji kan kuɗin rijista ₦2,500 kacal. Kar ka bari ko kar ki bari wannan dama ta wuce ku, domin da zarar adadin ɗaliban da suke buƙata ya samu, za su rufe.
Ilimi jigon rayuwa, maza je ka nema.
Kana daga cikin wanda ke faman wahala wajen magana, rubutu ko kuma karanta Turanci? Kai ɗan kasuwa ne, ɗalibi, ma'aikaci ko kuma wanda kawai ke so ya ƙware a harshen Turanci? To English Mastery Academy ta zo muku da mafita. Makaranta ce ta yanar gizo da ke koyar da ɗalibai da su ƙware wajen mu'amala da Turanci. A wannan karan ma ta buɗe ƙofan ɗiban ɗalibai a kan kuɗin rijista ₦2,000 kacal maimakon ₦5,000. A wannan zangon karatu na sati 12 da za ku yi, za ku ƙware wajen sanin nahawun Turanci, wato English grammar. Za kuma ku iya karanta Turanci tare da rubuta shi. Uwa uba, za ka iya magana da harshen na Turancin tiryan-tiryan. Kai dai karka bari wannan damar ta wuce ka. Yi rijista yanzu akan ₦2,000. Da zarar ɗalibai 50 na farko sun yi rijista, kuɗin rijista zai koma 5,000 yadda yake. Za ka iya tuntuɓar makarantar ta wannan namban ta WhatsApp domin sa ka aji, ko kuma ka duba comment na farko a comment section. Sai kun zo English Mastery Academy domin gwanancewa a cikin harshen Turanci.
Idan ka samu rabe maka kwato, tashi ka.